Qala Ibrahimu, tuna lokacin da Ibrahim ya ce, rabbi, ya mahalicci na, arini, nuna mini, kaifa, ta yaya, tuhyil mauta, kake rayar da matattu. Qala, sai ya ce, awalam tu'min, ba za ka yi cikakken imanin ba sai ka gani? Qala bala, ya ce ba haka ba ne, walakin liyatma inna qalbi, ina sa buƙatar na samu ƙarin imani ne, bi ma'ana zuciya ta ƙara tabbatu akan imani din, saboda ana samun ziyadatul imani ala imani. Qala, sai ya ce, to fa khudh arba'atan min at-tayr, ka ɗauki kaman tsuntsaye guda huɗu ko wata dabba mai iya tashi sama. Mafhum? Tayyib. Fasurhunna, sai ka karkato su gare ka, shine almailu ilaika, ka karkato su zuwa gare ka. Sun maj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, karkatowa gare ka nan sai ka yayyanka guda hudun nan, a yanka su a yi gunduwa gunduwa da waɗannan tsuntsaye ko kuma halittu masu tashi sama kuma wanda suke da kafa, a yayyanka su. Mafhum? Sun maj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, sannan kuma duwatsun da ke kewayenka ka ɗauki ka jijjirkita naman su. Tsuntsaye hudun da ka yanka ka hargitsa naman, sai ka ɗauki wani ɓangaren nama ka je ka ɗora kan dutse daga gabar, ka ɗauki wani ɓangare ka ɗora kan dutse daga yamma, ka ɗauki wani ɓangare ka ɗora kan dutse da ke kudu, ka rarraba su a jirkita, ba wai kowane tsuntsu a wuri ɗaya ba. Mafhum? Sun mad'uhunna, sai ka kira su, ka ce tsuntsaye guda hudun nan ku zo, ya ati naka sa'aya, da izinin Allah za su zo maka suna tafiya. Wa'alam, ka sani, annallaha, lalle Allah, azizun, mabuwayi ne, hakimun, mai hikima ne a cikin hukuncinsa. Magana ta fito fili? Wa idh qala, katina, shine wadhkur, katina, idh qala Ibrahim, lokacin da Ibrahim ya ce, rabbi, ya mahalicci na, arini, nuna mini, kaifa tuhyil mauta, yaya kake rayar da matattu. Ibrahim yana cikin ulul azmi minar rusul. Qala, sai ya ce, awalam tu'min, shin ba za ka yi imani ba? Ba za ka yadda ba sai ka gani? Qala bala, sai ya ce, a Allah, na yi imani, sai dai ina sha'awan karuwar imani, kuma ina bukatan imanin ya zama tabbatacce. Wannan ke bayyana duk gejin imaninka akwai dama na ka iya kara shi. In dai annabawa da kan suna neman ƙarin imani, to babu wani mutum a rayuwa da zai ce imani ya ishe shi baya neman ƙari. Kowane ne yana da ikon da insha Allah ta'ala zai nemi ƙarin imani. Malamai suka ce a nan me Ibrahim yake nema? Yana so ne ya tashi daga abin da ake cewa ilmul yaqin ya koma ainul yaqin. Saboda a wurin malamai yaƙini mataki uku ne. Akwai ilmul yaqin, shine ka samu ilimi na yaƙini. Akwai ainul yaqin, idon yaƙini, shine abin da idonka ya gani. Akwai haqqul yaqin, shine ka ɗanɗana yaƙinin. Yanzu misali, in na ce maka a cikin aljihuna misali a cikin aljihuna akwai face mask, sai ka yadda da ni, wannan ya zama menene? Ilmul yaqini ne. Idan na cire hakan ce to gashi nan, ya zama ainul yaqini, idan ka ya gani. In na ce a rama na baka, sai riƙe haka, na ce naka ne, ko kuma ya riƙe ya ce eh haka ne fa face mask, ya zo me? Haqqul yaqin. In na ce maka ina buɗe baki da fruit salad kuma ina cin ɗan wake lokacin buɗe baki, sai ka yadda ilmul yaqini ne. In na gayyace ka zo sai ka gani sai ka ce a haqquli ainul yaqini. In na ce a da kai za mu buɗe bakin, sai ka ɗanɗana, zo me? Ya zama haqqul yaqin. To shi yaqini mataki uku ne. To shi Ibrahim yana da ilmul yaqin, yanzu iya neman me? Ainul yaqin, idan sai ya gani. Inda ce Allah ka bani na rayar, to ya zama haqqul yaqin. Amma sai ce me? Arini, nuna mini. So in ya gani kaga me samu? Kawai ainul yaqin ne. Yaqini uku ne. Har ma zaka nemi mana akwai misali a Qur'ani?
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Yaqin. Allah ta'ala ya ba mu ilimin yaqini, Allah ya ba mu imani na yaqini, Allah ya kai mu matakin da za mu samu ainul yaqini ko haqqul yaqini a cikin imaninmu. Arama ya kawo mana guda uku na ilmul yaqini a aya ta 5 a cikin suratul Takathur, ainul yaqini a aya ta 7 a cikin Takathur, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Kaga wannan shine ilmul yaqin, aya ta 5. Sai kuma me? Sai na bakwai, a aya ta 7 sai ce me? Thumma latarawunnaha ainal yaqin. Kaga mun samu ainul yaqin guda biyu sun fito a sura ɗaya. Sai na uku ya ɗauko cikin suratul Waqi'a aya ta 95. Shine wanne kenan? Innahu la wa innahu la haqqul yaqin. Kaga haqqul yaqin ya fito. Ina so karanta da kanku ne. Innahu la haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Ka kammala surar ma kenan. So da kan ka ɗauki aya
Suratul Haqqa.
Eh?
Suratul Haqqa ne.
Oh, me nace?
Mana cewa
Oh, baki na ne kuskure, sorry. Alhaqa aya ta 95. Ta 95 suratul Haqqa. To kaga a nan wurin muhallu shahid shine Allah ta'ala ya ce me?
Haqqul yaqin.
La haqqul yaqin, la haqqul yaqin. To wannan shine ka samu haqqul yaqin. Don haka mun samu ilmul yaqin, ainul yaqin da kuma me? Da haqqul yaqin. Guda uku sun fito ko ba su fito ba? To dan Ibrahim wanne ya roki Allah? Ya roki Allah ainul yaqin, saboda iya da ilmul yaqin din, kawai ainul yaqin yake nema ya gani. Laisal khabar kal muayana. Shi labari ba ɗaya yake da abin da ido ya gani ba. Qala bala, sai ya ce Allah na amince, na yadda da na yi imani da kai, walakin kawai liyatma inna qalbi, dan zuciyata ta samu nutsuwa. Qala, ya ce fa khudh arba'atan min at-tayr, ka damki waɗannan tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna, ka karkato su zuwa gare ka, ilaika, thumma ja'al ala kulli jabalin, sai ka yayyanka su gunduwa gunduwa, min hunna juz'an, su zama ɓangare ɓangare, ka hargitsa naman, ka je ka dora su akan dutsuna daban-daban. Sun mad'uhunna, sai ka kira su, ya ati naka sa'aya, za su zo maka suna tafiya. A nan wurin malamai sun yi fasa biyu, suka ce sa'aya su zo da kafa su kamar yadda baru yake tafiya da kafa in yana kiwo a ƙasa. Wasu suka ce a za su zo maka da fuka-fukin suna shine ya ati naka sa'aya. Kalmar ya ati naka sa'aya ya fi dacewa da cewa suna tafiya da fuka-fukinsu ne a sama. Saboda me? Saboda asali shine as-sa'ayu a wurinsu. Tafiyar da yake a sama tsuntsu shine sa'ayi nasa, kamar yadda kai akan kafa shine shi. Idan ka gan shi kafarsa kaman tayar jirgi ne. Amfanin tayar jirgi kawai shine a ɗan yi crawling gabanin a tashi, daga an tashi sai a naɗe. To haka yadda ka san jirgi ba wai taya yake da shi don ya tafiya daga gari zuwa gari ba, jirgin sama, to haka kafa tsuntsu take. So da haka normal tafiyan jirgi shine a sama, so haka tsuntsu yake. Idan ka gan shi a sama shine normal. In ka ga ya tafiya a ƙasa, wannan kawai an sauka ƙasa ne don a sha mai, amma ba a nan ake ba. Wa'alam, ka sani, annallaha, lalle Allah, azizun hakim, mabuwayi ne Allah subhanahu wata'ala, mai hikima ne a cikin hukuncinsa. Kaga a nan sai aka yi wa Annabi Ibrahim abu ya gani, sai tashi daga ilmul yaqin ya koma ainul yaqin. So akwai kuma haqqul yaqin, inda cewa shi a bashi izinin rayarwa. Allah ta'ala yana iya kamar yadda ya ba Annabi Isa alaihi salam, suratu Ali Imran aya ta 45, wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fi fayakunu tayran bi idhnillah. To kaga wannan a wurin da aka bashi iko shine shi kuma ya sami me? Haqqul yaqin. Mafhum? Tayyib. Amma Nabi Ibrahim bai roki wannan ba, sai ya ce shi ainul yaqin ya ishe shi. Allah ta'ala ya mana baiwa da imani na yaqini. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Subhanaka Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwilu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا إلى النار مصيرنا, واجعل الجنة هي دارنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.